Rayuwata.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Aisha Shehu Kabara ce daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI ke cewa barkanmu da warhaka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan yadda waƙen baka da mata ke yi ke taimakawa wajen yaƙi da cin zarafin jinsi. Dangane da batun kun ji mu da Fatima Adamu, mai waƙen baka daga jihar Naija.
Gaskiya tun ban kai haka ba ina makaranta na yi rubutu da ɗan dama akan gender based. Ya zo wa extent inda sai da a gida aka ce min kai za a mai da ni feminist idan har na ci gaba da kowane program na tafi na mata ne. So mostly kowa yana son ya wayantar da al'umma a samu koda ba a cire problem ɗin gaba ɗaya ba, a rage shi sosai sosai.
Mai ra'ayi na gaba, gare ka.
Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. A zahiri na gaskiya waƙen baka dai tabbas za ga cewa yana faɗakarwa, musamman ma idan aka ce irin ta tsuniyoyi irin na da wadda za ga da idan aka ce babanku ya yi amarya, to za ga cewa ita ta tara ku wannan amarya ɗin da daddare kenan bayan sallah ko kuma bayan cin abinci, za ga ta tara ku tana muku wannan waƙe ɗin da salon tatsuniya. Kuma za ga wani tatsuniyan za ga abu ne wanda zai iya faɗakarwa, wani kuma har ya nishaɗantar ma, wani kuma ya ilmantar ma da kai. To a yanzu dai za a ga cewa tabbas wasu waƙe-waƙen za a ga ana dai gabatar da su, ko in ce ana saurara, amma za a ga cewa ba sa fa'idantarwa kamar yadda na daɗin suke fa'idantarwa. Amma dai zan so iyayena mata musamman a cikin gida su ɗauki wannan ɗabi'a ta tatsuniya, yanayin yadda za a riƙa faɗakar da yara ta fanni daban-daban.
To a maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan yadda ake samun mata a harkar kasuwanci, musamman a fannin buɗe shaguna a kasuwanni da unguwanni a arewacin Najeriya, saɓanin yadda aka san mata a baya da saye da siyarwa a cikin gidajensu. Kun ji mu da Ramatu Isyaku da ke da shago a kasuwar Ceceniya Central Market da ke Kaduna a Najeriya, wadda ta yi mana ƙarin haske akan mu'amalar su da sauran 'yan kasuwa.
Na fara shi ne da kayan da na tara zan yi kayan aure, na buɗe kawai, na buɗe shago, sai na fara kasuwanci. Kalubalen da muke fuskanta yanzu shine cewa rayuwa yayi tsada. Kasuwanci yanzu sai wanda ya shekaru da yawa yana yi zai iya tsaya kasuwanci. Za ki ga wani ya fara kasuwanci shekara 1, shekara 2, kasuwa ta ƙare, ba jari, ba kuɗi. Saboda yanzu abubuwa sun yi tsada. Idan kana da 500,000 ka fara business da shi, yanzu ko miliyan ka fara da shi ba za ka iya ba, saboda kafin ka ajiye kayan miliyan a shago ma yanzu sai ka kaman babu komi a shago.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa, rayuwa ta sana malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai. In an koma gida birnin Kanta, mamba ta masu kira da saurare rediyo ne na duniya duka gaba ɗaya. To bisa ni ide inda ni ɗauka, ra'ayin da ni ɗauka, kasuwancin mata. Da mata ba a barin su to ko bakin ƙofa a ce kuble ana sa su kuble. Ba su sana'a. Yanzu kuma da babu ma'aikatan bariki da yawa haka nan. Lokacin nan ma da aka hana mata su shigo su hito waje ba ma'aikatan bariki. Yanzu kuma 'yan bariki ne sun ga idonsu sun buɗe, idonsu sun banye, sai su hito kasuwa su yi kasuwanci. Wanda namiji yake hitowa waje shi kasuwa, haka nan mace ka hitowa kasuwa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu gidan rediyo Faransa. Zan ce ɓangaren sana'o'i ko aiki na matan aure, samu ci gaba ta ɓangaren wannan, saboda da wasu ma ko a cikin gida ba su isa su yi sana'a ba. Yanzu kuma kaga mace za ta yi sana'a, wata za tana ɗauka ne tana shiga gida-gida, to wasu kuma suna yi a cikin gida a zo a siya, wasu kuma na da shaguna. To zan ce sana'ar mace gaskiya yana da amfani, za ta taimaka ma kanta, za ta taimaka ma yara kamar ɓangaren karatu da ma ci Da sha wani lokacin, saboda wani lokacin namijin ba ko da yaushe za a samu a hannun shi. Kirana a nan shine duk macen da ta san tana aiki, tana sana'a ne, to gaskiya a sa tsoron Allah. Ba wai duk mace tana nema tana samu ko tana ganin samun ta yahi namiji. Mai magana Ramatu daga Lagos, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Radio Faransa. Yanzu an samu ci gaba akan sana'o'in mata. Tunda yanzu ko a dawa ko dawa kika shiga kya ga mace tana sai da abubuwa, tana sana'a. Ko rigage kika je kalkare na mutum, in kayi arziki kana tare da shi, kalkare na shi, ka ji tsoron Allah, ka bi ƙa'idodin da armi ya gindaya. Ina muku fata alheri. Kaman in kana sana'a, ai namiji ma ba sai ya tsaya ba yana kai ka tsaya ba kana bin kanshi, ya baka bai baka ba, sha'aninka za ka yi da ɗiyanka. In abinci ne abin da ya ka bai ka ba ma, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu Radio Faransa RFI hilin rayuwa, ina muku fatan alheri. To, ra'ayina game da sana'a da mata ke yi yanzu, lalle yanzu sun ci gaba, saboda can da mata mace da ta yi aure ita bata damu da kuɗi ba, tana zamanta na aure na kawai, sai dai abin da duk miji ya kawo shi na za a aiki da shi. Amma matan yanzu saboda mi? Saboda sun sa kuɗi gaba, maza son kuɗi, mata son kuɗi, kenan duk yadda an kai rayuwa ta yanzu ba ta zama kamar ta farin. Ya kamata a yi taka tsantsan wurin sana'an nan. To, ina muku fatan alheri. A Sumana Gata Bala Filinge cikin Jamhuriyar Nijar.
A maudu'i na ƙarshe, shirin rayuwata ya duba ne akan irin rawar da karatun littattafai ga mata ke bayarwa wajen sauyawa tare da inganta tunaninsu. Kun ji mu da Hajiya Mero Muhammad Mudi, marubuciya daga jihar Naija.
Tun ina primary school, mahaifina in ya fita, yawanci tsaraban da yake kawo min shine tsaraban littattafai. Allah ya ji kanshi da gafara. Ni kuma sai na kwaɗaitu da karatu. Tun yana saya min, ni na zo ma ina sai da kaina.
Gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. To wannan rana ko dai da ba mu san da ita ba ta littafi ta duniya, lallai rana ce mai matuƙar muhimmanci, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Saboda a dalilin karatun littafi da amare, 'yan mata har ma da matan auren suka yi, yawanci sun gane cewa zuwa gidan boka wani ɓangare ne kawai na lalata musu tarbiyya da cin kuɗinsu. Wasu sun gano yadda ƙazanta take illata auratayya, sannan sun koyi girke-girke, sun koyi yadda za su kula da mazajensu yadda ya kamata, sun koyi yadda za a yi tsafta, yadda za a kula da sutura. Kai abubuwa da yawa da yawa da yawa mata sun koya da sigar karanta littafi. Akwai waɗanda suka koyi addini, akwai waɗanda suka koyi zamantakewa da kulawa, duka dai an koyi abubuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan an waye gari lafiya. Sunana Balaraba mai kemis Kinkinau Kaduna Najeriya Sarauniya. Ina muku fatan alkhairi. To game da karatu na littattafai da mata ke yi yana da kyau. Eh, yana da kyau saboda akwai fannin da gaskiya mun ga amfanin shi. Akwai abubuwa da dama musamman ƴa mace wadda take kusa da a yi mata aure. To dan an bata ta karanta wannan littattafai ban ga aibin shi ba, saboda wasu abubuwan a matsayin ki na uwa ba za ki iya gaya ma yaro ba. Amma zai iya ganin yadda biyayya take a aure da auratayya da zama da kishiya da wani harkoki dai na aure za ta gani a cikin littafin ta karanta shi.
Assalamu alaikum hirar rayuwata. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka, tare da ni akwai Malam Gado Nasko Gangan. Ina jinjina muku ma'aikatar Rediyon Faransi, mazan ku da mata, da ranar da kun ka keɓe muna ta rana masanan littafai ko ranar rubutu. Gaskiya waɗanda suka rubuta littafai na farin gaskiya sai a jinjina musu 100%. Sun yi rubutu mai ƙayatarwa, musamman ni wani littafi da ka karanta a ce mai bugu ya musulmi, wanda wani babban shehin malami na ya rubuta ta Mali. To gaskiya yana jin daɗin karatun da.
Masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, muna sauraron ku.
+234 908 888 8990.
Madalla, da haka shirin rayuwata na wannan rana ya kammala, sai wani lokacin idan bai duka ya kai mu. A madadin sashen Hausa na Radio France International RFI da ku masu saurare, Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake mana fatan alkhairi.